Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Daga Masu Kallon Mu. Bisa al'ada, wannan shiri ne wanda ke ƙoƙarin amsa tambayoyin da kuke turo mana ta shafin na zumunta. Sa'an nan ya duba na tsanaki akan ƙorafe-ƙorafe ko kuma shawarwarin da ake turo mana. Wannan makon ma mun samu ɗimbin tambayoyi haɗe da shawarwari da kuma ƙorafe-ƙorafe akan irin shirye-shiryen da wannan gidan talabijin na Arewa 24 ke gudanarwa, musamman akan shirye-shiryenmu na su Daɗin Kowa da Gari Ya Waye da irin su Alawar Yara da kuma shi kansa wannan shirin na Daga Masu Kallon Mu. To, za mu bi kowane jami'i domin ya ba ku amsa akan tambayoyi ko kuma ya muku duba na tsanaki akan irin shawarwarin da aka ba mu ko kuma ƙorafe-ƙorafe.
Shi kuwa saƙon Umita Umita cewa ta yi, "Salam, ina muku fatan alkhairi. A gaskiya ina jin daɗin shirye-shiryenku, amma don Allah a dawo da Maryam Talba Goni a cikin shirin Gari Ya Waye tare da Ahmad Gulu. Na gode."
Assalamu alaikum, Malama Ummita Ummita. Babu shakka mun samu saƙonki kuma mun ji daɗin wannan saƙo naki. Shi ya sa domin amsa ki ta tabbata da daidai da daidai na nemo abokiyar tagwaitaka ta.
Ka dai nemi tagwayenka.
Kowa ya gani ya ganki ya san ni da ke Hassan ne da Usaina.
Ka nemi 'yar biyunka. Ai ko makaho ya laluba ya san akwai bambanci.
A to, ai masu kallo sun san.
Kaga ɗaya daga dalilan da ya sa muka daina gabatar da shiri tare kenan.
Tagwaye ne. Eh, gaskiya ne wannan, saboda ke baki yadda ke ce Usaina ba.
A ba zai taɓa yiwuwa ba.
Tun da kin bi ni girma?
Yanzu dai ka bata ansa.
Malama Umita, wannan shiri da aka ga mun dakatar da gabatarwa, to yanayin aiki ne wannan, yau gare ka ne, gobe ga waninka. Kafin mu fara yi wasu ne suke yi, sannan muka zo muka shiga muke yi, yanzu kuma an sake canjawa. Babu shakka bayan ni ta kuma ci gaba da gabatarwa tare da Nasiru Sani, wanda har yanzu Nasiru Sani shi ke gabatarwa tare da kuma Aisha Lawan.
Nasiru. Ai Malam Nasiru shine jiya, shine yau, shine gobe.
Yauwa, to wannan yanayin aiki ne shine ya sa aka gaba a ganin mu tare.
To, kamar dai yadda Malam Ahmad Gulu ya ce, Ummita, mun ga saƙonki, muna godiya. Kamar dai kuma yadda ya sake cewa, kin san yanayi ko in ce uzuri na aiki da kuma abin zan ce miki kamar yayi yayi ne. Yau in kai ne, gobe ba kai ba ne, kamar dai rayuwa ma gaba ɗayanta. Wasu sun yi yayinsu ya zo kanmu, mu ma muka bari ya koma kan wasu. Su ma zai iya yiwuwa gobe ba su ba ne, jibi wasu ne. Kin san yanayi na rayuwa yanda yake. Kuma sannan kasancewar in kin kula ni yanzu gabatar da shiri ma ai bana yi.
Wannan ba shi ne yake nuna cewa ba za a ki iya dawowa.
A'a, zan kuma iya dawowa.
Shirin Gari Ya Waye ba za a iya ganin kin dawo, za a iya ganin na dawo, amma dai in za ki dawo tare za mu dawo.
A'a, ina nan a cikin zangon Gari Ya Waye gaba ɗaya. A'a, ba zan dawo da kai ba.
To ai 'yan biyun kenan.
A'a. Ina nan dai har yanzu na a Arewa 24, kuma ina nan a cikin me zan ce team ɗin Gari Ya Waye. Amma gabatar da shirye-shirye ne kuma na ma dakatar da shi daman sai a hankali.
Yajin aiki kike na shiri na gabatarwa, amma ni zan dawo da ke. Malama Umita, ki ci gaba da kasancewa tare da tashar Arewa 24 a koda yaushe da ke da 'yan uwanki mata a duk duniya, kai har ma 'yan uwana maza. Babu shakka in an ci gaba da kallo za mu iya dawowa.
Kamar dai yadda ya gaya miki, Malama Ummita, ki ci gaba da kallon tashar Arewa 24, kuma ki ci gaba da kasancewa da shirinmu na Gari Ya Waye da ma sauran shirye-shiryenmu. Babu mamaki watakila sanin gaibu sai Allah, ba mamaki mu kuma dawowa, ba mamakin ni in dawo shi bai dawo ba, ba mamakin shi ya dawo ni ban dawo ba. Na ma fi ganin possibility kai ka dawo ni ban dawo.
Gaskiya. Yiwuwar dawowarki, dawowarki dai.
A'a.
Malama Ummi, tare da 'yan uwanki ku ci gaba da kallon Arewa 24 a koda yaushe.
Mun ga saƙonki, mun gode, Allah ya bar zumunci.
Shi kuwa saƙon Ahmad S. Ibrahim cewa ya, "Assalamu alaikum 'yan Arewa 24, ina muku fatan alheri. A kullum ina jin daɗin kallon tashar ku, ni ɗan Adamawa ne, kuma 'yan Adamawa na matuƙar ƙaunar kallon wannan tasha taku mai albarka. Ina gaida daraktan Daɗin Kowa da ma duk waɗanda ke cikin Arewa. Ina muku fatan alkhairi, ina gaida Aminu Auwal."
To, Ahmad S. Ibrahim daga jihar Adamawa, mun ji wato ainihin yabo da kuma gaisuwa da ka aiko da ita. Alhamdulillahi, daga nan Arewa 24 gaskiya mun yi matuƙar farin ciki, kuma za mu iya cewa abin alfahari ne kasancewar mun gamsu da cewa mutane wato na garin Adamawa da sauran states wanda suke makwabta naku suna sha'awar wannan shiri da muke gabatarwa na Daɗin Kowa. Kusan kullum kiran da za mu yi shine idan har an ga wani abu wanda ake buƙatar a ja hankalinmu, to kada a yi ƙasa a gwiwa, sai a yi ƙoƙarin sanar da mu. Akwai wato hanyoyi da dama da za a iya bi domin a same mu.
Misali kamar muna da platform na Facebook, muna da shi akan Twitter, sannan kuma muna da site wato na arewa24.com, wanda duk wani ƙorafi ko shawara wadda ake ganin ta dace a ba mu, za a iya tuntuɓar mu ta waɗannan kafafe. Muna fatan za ku ci gaba da kallon wannan tasha ta Arewa 24 domin amfana daga irin shirye-shiryen da muke gabatarwa. Na gode.
Shi kuwa Injiniya Muktar Adam cewa ya muna tare da ku, don Allah ina so ku taimaka min da nambar Dina, domin ina da wata ɗiya mai suna Mama Show. A kullum ba ta da magana sai ta Anti Dina. A kawo ta wurinta, tana so ta shiga cikin shirin Alawar Yara. Ina roƙon a isar min da wannan ƙorafi nawa don girman Allah. Daga lamba 08066441472.
Injiniya Murtala Adam, da fatan kana gaban akwatin talabijin ɗinka don jin amsar wannan tambaya da ka yo ta a gare ni. Kuma da fatan Mama Show ita ma tana tare da akwatin talabijin tana kallon Arewa 24 a daidai wannan lokaci. To abin da zan ce maka shine yanzu dai kashi na huɗu kenan da na buga wayarka kamar yadda ka buƙace ni da in yi magana da Mama Show. Na buga so huɗu, za ka ga lambar sabuwa tana nan, na buga baka ɗauka ba. Sai dai me, na yi ma alƙawarin an jima kaɗan zan ƙara bugawa don in yi magana da Mama Show. Amma kafin nan ina fatan za ka isar mata da gaisuwata da kuma godiyata. Mun gode.
To, Malam Injiniya Murtala Adam, da fatan ka gamsu da amsar da wadda take shirya wannan shirin na Alawar Yara, da fatan kuma za ka gaya wa ita ‘yarka wato Mama Show abin da ta faɗa da kuma irin alƙawarin da aka yi ma domin kawo ta wannan shiri na Alawar Yara, domin ta haɗu da yara su yi alawar yara tare da su. To da wannan saƙon naka za mu je hutun rabin lokaci, amma kar ku yi nisa da akwatunan ku na talabijin domin ma ba za mu daɗe ba za mu dawo.
Alewa, alewa, alewa.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma lokaci ne da zan haɗa ku da Musa Hamisu, wanda aka fi sani da Kawu Tanko, domin ya amsa saƙon da muka samu daga bakin Muhammad Ɗahir Abdallah.
Shi kuwa Muhammad Dahir Abdullahi cewa ya don Allah wace namba ce ake tura message na Daga Masu Kallon Mu?
To Muhammad Ɗahiru Abdullahi, a shi saƙo na Daga Masu Kallon Mu ba lamba ce irin ta waya ake bayarwa ba domin tura saƙo. A ita yanda ake turo saƙo da a cikin wannan shiri na Daga Masu Kallon Mu, wato ana zuwa ne shafinmu na zumunta sai a turo, wato Facebook. Idan kuma ka bibiye mu sosai, muna da shafi a Facebook, muna da shi a Twitter, muna da shi kuma a asalin Instagram ma, idan ka je ka rubuta Arewa 24 za ka gan mu. Kuma muna da shi a YouTube. Don haka ne zan yi amfani da wannan dama ma in ƙara gaya wa masu kallon kowane irin shiri na tashar Arewa 24, za ka iya aiko da saƙo a kan kowane irin shiri a shafin nan na dai zumunta ko na Twitter ko Facebook ko kuma na shi kan shi a YouTube ɗin. Kuma a wannan kuma ina ƙara gaya muku shirin nan namun shirye-shiryenmu idan suka wuce ku a talabijin ɗinku, za ku iya bibiyan mu a YouTube. Kowane irin shiri na tashar Arewa 24 yana nan a cikin YouTube. Idan an tsere maka to za ka je YouTube ka kalla domin kar a baka labari. Mun gode.
Sai kuma saƙon Yasmin Muhammad cewa ta salam Arewa 24, a gaskiya muna matuƙar jin daɗin shirye-shiryenku. Tambaya ta a nan ita ce, a kan shirin Biki Bidiri Bireɗe wanda kuke yi, shin gayyatar ku ake yi ko kuwa? Ina son a sanar da ni yadda abin yake, kuma ina miƙa saƙon gaisuwa ta ga ma'aikatan Arewa 24 baki ɗaya, musamman Abubakar Habib Ibrahim.
A Hajiya Yasmin Muhammad, mun ji tambayarki, kuma kamar yadda kika nemi ki san cewa a shi Biki Bidiri Bireɗe gayyata ake yi, eh, amsar kenan, gayyata ake. Sai dai akan ba mu lokaci idan za a gayyace mu, kuma akan kawo mana shi wannan invitation card ko kuma a gaya mana da baki domin mu saka a cikin diary ɗin booking ɗin da muke yi, mu san wace rana ce da wane lokaci ne, domin mu shirya irin ma'aikatan da za su je su ɗauko mana wannan shiri. Sannan kira da za mu yi musamman ga masu kallon mu shine Duk lokacin da za a mana wannan gayyatar, a ba mu wadataccen lokaci. Saboda idan babu wadataccen lokaci muma ba za mu iya shiryawa ba, musamman da yake abin da yawa. Kuma ina fatan Yasmin Muhammad za ki ci gaba da kallon Arewa 24 da kuma shirye-shiryenmu na Arewa na Gari Ya Waye. Madalla, mun gode.
Ita kuwa Khadija Abdallah cewa tai, salam, tambaya ta a nan, wai ina Yakubu Liman da Malam Mai Hausa wanda yake Harshe?
Malama Khadija Abdallah, mun ji tambayarki kuma mun tabbatar da cewa ke ma'abociyar kallon shirin nan namu ne, wato Harshe. A gurguje amsar da zan baki akan waɗannan mutane guda biyu da kike neman ko kike binciken ina suka shiga shine Malam Yakubu Liman, wanda da tsohon ma'aikacinmu ne a nan gidan Arewa 24, Allah ya ba shi canjin gurin aiki inda ya koma BBC. A yanzu haka idan kina sauraron BBC za ki ji wasu rahotanni da yake isowa da su. Kuma duk da haka ba wai ya bar Arewa 24 ba ne. Duk lokacin da ya zo Kano yakan shigo, musamman in kin bi shirye-shiryenmu na Babban Zaure a kwanakin nan ya shigo cikin gidan Arewa 24, kuma mun zauna da shi mun tattauna musamman akan irin ku irin ku da kuke neman ina Malam Yakubu Liman yake. Ya kuma amsa irin wannan tambaya a wannan shiri na Babban Zaure. Da fatan kin gamsu da inda Malam Yakubu Liman yake. Shi kuma Dr. AG Imam, malami ne da al'amura suka mar yawa musamman na ayyukan shi. A da yakan samu lokaci ya zo a ɗakin watsa shirye-shiryenmu domin mu yi wannan shiri da shi na Harshe. Amma a yanzu ayyuka sun mishi yawa, amma duk da haka mu kanmu muna nan muna zaurancin Dr. AG Imam ya zo ya ci gaba da ɗorawa inda ya tsaya na wannan aji da muke cewa na Harshe. Da fatan duk lokacin da ya samu zarafi zai shigo, za kuma ki gan shi. Kuma ina fatan za ki ci gaba da bin shirye-shiryenmu ba kawai Harshe ba, da duk sauran shirye-shiryenmu musamman waɗanda suke cikin Gari Ya Waye. Mun gode.
Shi kuwa Husaini Harun cewa ya, salam Arewa 24, ina muku fatan alheri. Allah ya taimaka ya ƙara basira, amin. Tambaya ta a nan shine, wai ya kuke yi kuna fassara fim ɗin Kyautata Rayuwa, ko kuna da masu jin yaren ne? Na gode, daga Hussein Narkuta Jos.
Malam Usaini Narkuta Jos, assalamu alaikum. Kamar yadda sashen fassara yake na wannan gida, akwai abubuwan da muke fassara daga cikin gida, akwai wanda muke kaiwa waje ana fassarawa. Fassarar take daga Turanci zuwa Hausa, kai tsaye a cikin nan gidan ake fassara ta. Fassarar take da kamar Arabiya da kamar su Turkish da ka tambaya yanzu da sauran makamantan irin waɗannan yaruka, ana kaiwa waje ne a je a samu masu jin wannan yaren su fassara su. Ba ma'ana ba ma'aikatan cikin gidan nan ba ne. Shi Turkish kamar yadda ka bayani na Kyautata Rayuwa, akwai masu jin wannan yaren ne a kai musu waje sai su fassara sai su kawo mana cikin gidan nan. Sannan duk sauran ayyuka kuma sai a yi su a cikin gida. Wannan shine ainihin yadda muke fassara abubuwa. Don haka a taƙaice kamar yadda na faɗa, fassara Hausa a Turanci zuwa Hausa a cikin nan gidan ne. Wasu yaren irin su Arabiya, Turkiyya, za a je a samu masu yaren a waje a kawo aikin cikin gida, sannan sauran ayyuka sai a ɗora. Ina fata na amsa tambayarka. Wassalamu alaikum.
Shi kuwa Shamsuddin Musa cewa ya, salam daga masu kallo, gaskiya ya kamata a ce kuna kawo mana shiri wanda za a dinga ɗauko 'yan wasa kamar su Baba Ari, Ɗan Dolo da dai sauransu suna ba mu labaran ban dariya. Don haka ina ga hakan ya kamata, daga mai kallon ku a kodayaushe, Shamsuddin Musa Kawo, Kaduna, Najeriya.
Salamu alaikum Shamsuddin Musa, mun ji saƙonka kuma muna murna. To a madadin shi Aminu Sharif da yake baya kusa, zan amsa maka wannan saƙon da muka samu daga gare ka. Mun ji shawararka kuma za mu yi amfani da ita. Dama shi shirin Kundin Kannywood an yi shi ne domin a gayyato muku baƙin da kuke so, musamman ma da suke cikin wannan masana'anta tamu ta Kannywood. To a irin wannan jawabai dai da muke yi, za mu gayyato maka waɗanda suke jarumai ne na ban dariyan, kuma za su zo su baka dariyan. Za mu ba su dama a cikin wasu 'yan mintuna su yi ƙoƙari su ba da irin tasu bajintar da Allah ya hore musu wajen su ba wa ɗan kallo Yanayi na ban dariya a cikin wannan shiri namu na Kundin Kannywood. Za mu yi ƙoƙari matuƙa. Mun gode da jin wannan saƙo naka.
Shi kuwa saƙon Musa El Mansuri cewa ya salam Arewa 24, muna jin daɗin shirinku sosai. Ina neman ku wayar min da kai don Allah, ta yaya kuke samun kuɗin shiga? Gwamnati ne ko tallace-tallace ko kuma wani ke ɗaukar nauyi?
To alhamdulillah, assalamu alaikum masu kallon mu da kuma masoyan Arewa 24 da ko ina suke a faɗin duniyar nan. Muna jin daɗi ƙwarai da gaske duk da muka samu tambayoyi daga wajenku domin ku ji halin da muke ciki. To Malam Musa El Mansur, mun ji daɗi ƙwarai gaskiya da kai mana wannan tambaya. To ita gidan talabijin na Arewa 24 ta ta'allaka ne kacokan akan harkar tallace-tallace. Za ku gani muna samu daga manyan-manyan kamfanoni da kuma shauran mutane da kuma su jami'an da suka kafa wannan gida. Ka san duk wanda ya kafa kamfani, kamar mai ƙosai ce, ita za ta je ta nemo wakenta, ta niƙa, ta yi duk abin da ya kamata ta yi da man gyaɗanta da shauransu da itace, ta soya ta sayar. To ka san sha'anin kasuwanci, wataran harin da aka ce ƙirga riba, wataran shi zai faɗuwa. Amma dai alhamdulillah wannan gida namu, su iyayen gidanmu da suka kafa gidan da kuma manyan kamfanuka da suke tallace-tallace, musamman irin kamfanin jirgin sama Turkiya, kamfanin sadarwa na MTN, kamfanin sadarwa na Etisalat da Airtel da su Lipton da duk dai sauran manyan kamfanuka dai Unilever. Fi sabilillahi muna ƙoƙarin jin daɗi irin mu'amalar da muke da su, kuma wannan su ne mutanen da suka tsaya mana, kuma kullum dare da rana suke tare da mu, kuma muke tare da su a yadda ake tafiya da al'amura. Kuma muna amfani da wannan dama mu sanar da mutane cewa mun buɗe tallace-tallacen mu a kowane lokaci, ko mai ƙosai ce, ko mai kunun zaƙi, ko mai goro, ko mai rogo, ko mai fiya wata, ko wane ne ya zo, Arewa 24 ƙofar buɗe take. Insha Allahu za a tallata maka kuma za a ganka ko ina a wuraren da ake kalla Arewa 24. Muna godiya ƙwarai da gaske, Ubangiji Allah saka da alheri.
Saƙon Maryam Umar Usman cewa ta yi, Salam Arewa 24, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa haka amin. Tambaya ta anan ita ce, me yasa cikin shirin Gari Ya Waye aka daina sa shirin Biki Bidiri?
To Hajiya Maryam Umar Usman, mun ji ƙorafinki kuma gaskiya ƙorafi ya karɓu. Abin da ma ya fi min daɗi shine at least kin gane cewa ba a sa shirin Gari Ya Waye, in har haka an shirin menene Biki Bidiri Biriɗi, wanda daga jin haka an san ke abociyar kallon shirin nan ne na Gari Ya Waye. Muna godiya gare ki da kasancewa da mu a cikin shirin. Asan tambayanki kamar yadda kika faɗa na cewa ba a sa shirin Biki Bidiri Biriɗi, ina ga watakila lokacin da ake sawa ko da Malama Maryam ba ta kusa da akwatin talabijin ɗinta, ko kuma ta ɗan gifta ta je wani waje an zo an sa bikin bata gani ba, amma gaskiya muna sawa. Dama dai fatan mu shine a kullum mu kasance da ku kuma mu ba ku abin da kuke so. Amma insha Allahu zan baki wani albishir. Idan ke ma kina da bikin da kike so a zuwa ɗauka, ko naki ko na ƙanwarki ko kuma na dai wani ɗan uwanki, za ki iya aiko mana ki ce kina da biki, mu kuma insha Allahu za mu zo mu ɗauki bikinki ko bikin ɗan uwanki ko ƴar uwanki. Mu nuna tabbacin cewa dai har yanzu muna kawo wannan shiri na Biki Bidiri Biriɗi. Mun gode sosai.
Masu kallon mu, da wannan saƙon da aka amsa, ko kuma ce wannan tambaya ta Maryam Umar Usman wadda Aisha ta amsa, shi ma za mu je hutun takaitaccen lokaci. Amma dai kar ku yi nisa da akwatunan ku na talabijin don mu ma ba daɗewa za mu yi ba.
Alewa, alewa, alewa.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma za mu haɗa ku da mutanen da muka ziyarta wanda muka yi tattauna da su ta baka da baka. Wasu suka mana tambaya, wasu kuma suka mana fatan alheri, wasu kuma suka gaida ma'aikatan wannan gida na talabijin na Arewa 24 har suka masa addu'o'i na gamawa lafiya. Domin ganin su a waɗannan a ɗan biyo mu.
To, kamar yadda kai tambayan me ke burge ni a cikin tashar Arewa 24. A alal haƙiƙa tashar Arewa 24 tasha ce wacce ba ta da abin yarwa gaba ɗaya a cikin shirye-shiryen da ake gabatarwa. Dukkan abubuwan da ake gabatarwa a cikin tashar Arewa 24 suna faɗakar da mu, suna ilmantar da mu, suna nishaɗantar da mu. Tashar Arewa 24 ita ce ɗaya tamkar dubu a cikin tashoshin da muke kalla a cikin tashar satellite.
Dalilin da ya sa tashan Alewa yake burge ni, wannan shiri na Alewa wanda Arewa take yi.
Kamar yadda a gida da ƙannenmu da 'ya'yanmu sukan zauna, in an fara wannan shirin ba su zuwa ko da ƙofa ne, saboda wannan ana samun ci gaba da tarbiyyantar da yara da yadda yara za su iliminta a kan wannan tasha.
Suna na Ibrahim Abba, ana kira da Ibrahim Bature daga Bauchi, cikin kasuwan Wunti. Ina da shago a kasuwan Wunti kuma ni student ne. Gaskiya Arewa 24 yana mana komai don gaskiya muna jin daɗi. Muna miƙa godiya sosai da masu aiki da manajojinku da kowa da kowa. Gaskiya muna jin daɗi sosai. Amma problem ɗin da aka samu, gaskiya an yi losing jama'a sosai. Kamar yadda aka tashi daga Nilesat aka koma Eutelsat ne kome? So wallahi an yi losing jama'a. Amma gaskiya muna jin daɗin Arewa sosai. Amma yana canjawa yanzu haka mu ma muka je muka canja decoder mu. Saboda gaskiya muna jin daɗin shirin ku sosai kuma abubuwa suna tafiya yadda muke so gaskiya. Akwai babban abokina kuma wanda nake so muna chatting da shi, abokin ne nake so na miƙa gaisuwa na da shi, wato Nomis G. To mun gode, Allah ya ƙara buɗe Arewa, Allah ya taimaka sosai.
Eh, fitowar Arewa 24 mun samu ƙarin fa'ida, kamar misali abin da nake sayarwa ya samu ƙarin sayuwa, saboda dama mafi yawanci a high definition ake kama su a receiver irin high definition ɗin nan. To don haka mutane sukan yawan sayan wannan receiver saboda wannan tasha naku.
Shawarwarin da zan bayar da ƙarin bayani da dan ɗora akan Arewa 24 shine, a farko Arewa 24 muna jin daɗin su a shirye-shiryensu da suka yi shi na kusan shekara guda kafin su cika shekara guda. Amma akwai shawarwari da kuma ƙorafi. Ƙorafi na farko shine tashin ku da kuka yi daga Nilesat kuka koma Darsat ko? Yawwa, to wannan canzawan da kuka yi kun zubar da wasu kwastomominku, domin Nilesat waje ne wanda gidan kowa akwai. Akasin wancan tasha wannan site ɗin da kuka canza. Na biyu, a matsayin Arewa 24 da muke gadara cewa cibiya ce ta Arewa kuma a Arewan take, more especially ma ce a Kano, ya kamata a ce muna samun wani ɗan lokacin da za a ɗan riƙa tunatar da mu ya za mu haɗu da Ubangijinmu. Amma sai dai azumi ne kawai muke ganin ku a haka. A bayan azumi ba kwa wannan ƙoƙarin, akasin kamar wasu sabbin tasha da na ga sun fito irin su Daɗin Kowa, suna ga su program ɗinsu suna ɗan sa maganan addini a ciki, amma ku na ga babu wannan magana. Wannan shine ƙorafi akan wannan Arewa 24 ɗin.
Sunana Funsho Omoni daga jihar Bauchi. An haife ni a Bauchi kuma ban da wajen zuwa kamar yadda zan kira Bauchi garina. Ni ɗan Bauchi ne kuma ina alfahari da garin Bauchi. Wannan tasha ta Arewa gaskiya tasha ne mai mahimmanci. A ɗan mun haƙuri dan Bayarabe ne ni, ba Bahaushe ba. Hausan nakan yi, nake ina gani kamar ɗan tangarɗa kai. Amma ni abin da nake so akan tashan Arewa su ƙara mun ne shine ɗaya. Ni ɗan kallon wasan kwaikwayo ne da sauransu da sauransu, amma ba abin da na fi so kamar sport. A sport ɗin ma da za su kama su je mana Northern London su dinga ɗauko mana wannan club namu na Arsenal da muna koyarwa, su ma ci gaba ne gare su dan da su dinga koyarwa da sauran club ɗin. Ba abin da zan iya cewa fiye da.
Sunana Musbahu Ibrahim Ɗan Amu. Ina zaune ne a garin Bauchi, a inda nake service, amma ainihin jiha ta Kano ne. Shirye-shiryen Arewa suna burge ni sau da dama. Amma ɗan ƙorafina a nan shine kamar yanayin yadda ake portraying al'adar Hausawa, sai nake ganin akwai wasu abubuwa da ya kamata a ƙoƙari a inganta. Kamar akwai wani da yake sa irin waƙe-waƙe haka, wani something, ɗan tuna mun sunan shi. Garin Jigawan nan, Kai Kauce, wani abu something of that nature. Yauwa, so irin zaka ga yanayin dressing ɗinsa da shauransu wasu lokuta ba sa portraying al'adar Hausawa. Sannan irin yanayin waƙe-waƙen sai ka ga ba sa isar da saƙo na al'adunmu. So a zahirance ni su nake gani ya danganta a inganta. Sannan ko ku a cikin ku wasu ma'aikata, a duk lokacin da mutum zai gabatar da wani shirye-shirye, sai ya ƙoƙari ya ɗan yi composing kanshi, maybe ya dressing irin namu na Hausawa. Duk wanda ya gani ka ga alabashi ya gamsu da abin nan ɗin da yake.
Shine dai ɗan ƙorafi na so far.
To masu kallon mu, duka-duka a nan muka zo ƙarshen wannan shirin namu na Daga Masu Kallon Mu na wannan mako. Da fatan kun gamsu da irin bayanai da jami'an mu suka yi muku akan ƙorafe-ƙorafe da aka turo mana da kuma shawarwari. Sa'an nan kun ji daɗi, kun gamsu da irin amsoshin da aka bayar akan irin tambayoyin da aka amsa mana. Sannan kuma kun ga irin mutanen da muka tattauna da su baka da baka. Kuma masu kallon mu, insha Allahu sannu a hankali za mu ziyarce ku a unguwanninku ko kuma a garuruwanku domin kuma mu ji irin shawarwarinku da 'yan ƙorafe-ƙorafe da kuke da su. Har kullum ni ne naku Mahmud Usman nake cewa mu kasance a cikin ƙoshin lafiya. Ma'assalam.